Wallahi Aminu Buza sun ka ce mana shi ba su kwangila su kama zafi. Wallahi. Kuma gabana sun faɗi, gaban sarki su faɗi, na cewa ba ka ji a ce ka ga siyasa ta aka zaɓi. Wallahi. Kuma sun ka faɗa mai, sun ka ce ba mu san ka ba sarki. Sai sun ka ce mai amma da rashin nan an ka ba mu miliyan 5 dan mu kama ka.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo, matashi Kabiru kenan, ɗa ga marigayi Sarkin Gobir, wanda 'yan ta'adda suka yi wa kisan gilla, wanda kuka ga rahotanninmu mabambanta a kan wannan lamari da ya faru a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Da kuma dai shi wannan Kabiru tare aka kama su, ko in ce tare aka yi garkuwa da su ɗin da shi sarkin marigayi, wanda kuma kamar yadda kuka ji a wannan bidiyo yana magana cewa wannan magana da ya yi a gabansa su 'yan ta'addan suka yi na cewar shi wannan da ya kama sunansa a wannan bidiyo cewa shi ne ya sanya su kama mai martaba Sarkin Gobir ɗin marigayi kenan. Da kuma a rahoton da muka baku na ɗazu, yaya ga shi wannan Kabiru ya tabbatar da cewa dama akwai wata ƙullalliya dangane da wannan lamari. To amma dai kafin mu kai ga sake sanya muku muryar shi yayan, bari mu sake muku bitar shi bidiyon wannan matashi Kabiru wanda ya shaƙi iskar 'yanci bayan da masu garkuwa da mutanen suka kashe mahaifin nasa, kana kuma ya bayyana cewar sun gaya musu sunan wanda ya sa su wannan ɗanyen aiki.
Wallahi Aminu Buza sun ka ce mana shi ba su kwangila su kama zafi. Wallahi. Kuma gabana sun faɗi, gaban sarki su faɗi, na cewa ba ka ji a ce ka ga siyasa ta aka zaɓi. Wallahi. Kuma sun ka faɗa mai, sun ka ce ba mu san ka ba sarki. Sai sun ka ce mai amma da rashin nan an ka ba mu miliyan 5 dan mu kama ka. In ce kuma mun ka azama tara in baka ba da ba zai kawo na shi kuɗi. Kuma garin nan.
To matashi Kabiru kenan, ɗa ga marigayi Sarkin Gobir, wanda 'yan ta'adda suka kisan gilla a jihar Sokoton arewacin tarayyar Najeriya. To sai dai wani lamari mai ɗaura kai dangane da lamarin a wannan gaɓa shine yadda shi wannan matashi Kabiru ya yi layar zana daga asibitin a sakamakon yadda aka neme shi aka rasa, duk da dai har yanzu ba a san takamaiman su waye suka ɗauke shi Kabiru daga asibiti ba, ma'ana jami'an tsaro ne kenan ko kuma 'yan uwansa ne, kamar yadda wata majiya mai tushe ta tabbatarwa da tashar ta GTR Hausa. Amma insha Allahu idan mun ji halin da shi matashi Kabiru yake ciki za mu sanar da ku da yardar mai duka. Da kuma ba dai tare da ɓata lokaci ba, ga bitar muryar shi wa ga shi wannan matashi Kabiru kenan, wanda shi ma ya yi wa manema labarai ƙarin haske dangane da wannan lamari da ce babu shakka an yi musu rashin adalci matuƙa.
Mu dai wannan abu da aka yi muna, an ci zarafinmu, an ci mutuncinmu, an wulaƙanta mu.
Kuna zargin wasu ne na da hannu a cikin lamarin?
Ai ko me a gaskiyar abin ya riga ya faru, kuma muna da wasu maganganu waɗanda ba magana ba ce ta rediyo ko ta waya. Magana ce wadda take dunkule. Su barayin ai sun yi magana da wani kanan mu, sun gaya mai wasu maganganu. In Allah ya so za ku ji daga bakin shi abin da suka yi da shi.
Kamar kai da ɗansa, ya kuka ji dangane da wannan hali da ake ciki?
Ai abin da muka ji ba abin ne mai daɗi ba, ko wanda ba ɗan uwan sarki ba, duk wanda a faɗin duniyar nan, ai mun ga abubuwan da jama'a suke ta yi na nuna ɓacin ransu. Allah da yake a hakan hakimin za mu haɗu a wurin shi, wanda da ya zalunci wani zai fidda haƙƙi a kan shi. Allah zai warware komai kuma zai yi ma kowa kyakkyawan hukuncin abin da ya yi.
To masu kallon mu, ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba. Dardar mai duka za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari, musamman in hali ya yi za ku ji mu da martanin shi wannan bawan Allah da shi Kabiru ya ambaci sunansa in ya magantu dangane da lamarin, da ma rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, gwamnatin jihar, bugu da ƙari har ma da masu sharhi kan lamuran yau da kullum, da ma rundunar adalcin tarayyar Najeriya ta jihar Sokoton kenan, duka dangane da wannan lamari. Bashir Ahmad Gasau ɗauke da rahoton.